A yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta buga wasanta na 500 a filin wasa na Emirates a karawar da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasara akan Manchester United da ci 2-0, wanda shine karo na farko da Ruben Amorim ya yi rashin nasara tun bayan da ya karɓi jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a bana, lokacin da ta raba gari da Erik ten Hag kuma ta sallami wato Ruud van Nistelrooy a matsayin kocin riƙon ƙwaryarta. Ƙwallayen biyu sun zo ne duka ta hannun 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Jurrien Timber shine fara tasa Arsenal a gaba, sai kuma William Saliba da ya ci ƙwallo ta biyu. Ƙwallayen sun zo ne daga bugun lungu, wato abin da ake cewa bugun kusurwa, corner kick kenan. Duka Arsenal sun ci ƙwallaye biyu ne ta corner kick. A wasan gaba ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu corner kick so 13, yayin da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba samu koda guda ɗaya ba. Idan muka je takwararta ta Chelsea kuwa, babu imani ƙungiyar yau ta zurzuga ƙwallaye, inda ta yi raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton da ci 5-1. Wannan shine karo na farko da Jadon Sancho ya ci ƙwallonsa tun bayan da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sa'an nan ɗan wasan ya ba da gudunmuwar cin ƙwallaye bakwai ne a kakar wasa ta bana zuwa yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Shi ma Cole Palmer ba a bashi a baya ba, inda ya ci gaba da bayan nuna bajinta. Ya zuwa yanzu ɗan wasan ya ba da gudunmuwar cin ƙwallaye guda 16 a wasanni guda 15 da ya buga a kakar wasa ta bana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A karon farko sama da wata guda, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi ɓarin maki a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a wasan da aka zura ƙwallaye shida. Newcastle tana da uku, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana da uku. Sai dai shi ma Muhammad Salah ya ci gaba da nuna bajinta a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a bana, inda zuwa yanzu ya bada gudunmuwar cin ƙwallaye guda 26 a wasanni 21 da ya buga. Haka kuma ɗan wasan wato wasa bakwai kenan a jere yake zura ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a bana. Baya ga haka, Trent Alexander-Arnold ya zama ɗan wasa bayar a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa, ko kuma ce a tarihin gasar Premier League, da ya bada tallafi guda 60 a gasar Premier League. Yanzu tazarar maki 3 ne rage tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyoyi guda biyu da suke biye da ita suka riƙe mata wuta a zuwa yanzu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Manchester City, da alama Pep Guardiola ya gano kan al'amarin fa, domin ƙwallaye uku ya samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Nottingham Forest. Ƙwallon da ta zo ta hannun Bernardo Silva, inda Bernardo Silva ɗin yanzu ya shiga cikin 'yan wasa wato da suka fi yawan jefa ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ya shiga cikin sahun 'yan wasa 30, inda ya zuwa yanzu ɗan wasan ya jefa ƙwallo ne 69, inda ya zarce Mike Summerbee wanda wato a yawan jefa ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai shi ma Kevin De Bruyne, wanda ya fara bada tallafi na farko kuma ya ci ƙwallonsa ɗaya, wato ya buga wasansa a karon farko kuma an fara da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tun bayan wato ranar 8 ga watan Nuwambar da ya gabata. Rabon ɗan wasan da ya taka ko kuma ya fara a karon 11 farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda ɗan wasan a cikin mintuna 31 ya bada tallafin ƙwallo ɗaya kuma sannan shi ma ya ci ƙwallo ɗaya. Sai ɗan wasa wato Jeremy Doku, Garman Doki kenan, wanda shi ma ya ci ƙwallonsa ta uku ya ba Manchester City nasara a karon farko bayan da ta jera wasanni bakwai tana yin rashin nasara. Ita ma dai yanzu tazarar makin ba shi da yawa tsakaninta da ƙungiyar take na ɗaya, wato ƙungiyar take na biyu da na uku, wato Arsenal da Chelsea, tazarar maki biyu ne a tsakaninta. Idan za mu lissafa kuma tazarar wato makin da ya kasance tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool shine tazarar maki 8, ko kuma ce tazarar maki 9 tsakaninsu a jadawalin teburin gasar Premier League.